Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓangaren Jamila ko da aka kai ta gidansu Zaid, bata wani samu karɓuwa ba, saboda tunda abban ya dawo ya bawa 'yan uwan Zaid ɗin labarin abin da ya faru, kowa ya fita tsabbar auren, shi kaɗai ke kiɗansa kuma yake rawansa. Ganin yadda 'yan uwan Zaid ke fushi ne yasa daga ta cewa mu wuce da ita ɓangaren ta kawai, domin na ga alamun waɗannan mutanen ba su da mutunci. Ai kuwa cewa uwa ne awar uwar gwarama. Nan suka nufi ɓangaren Jamila. Sosai fat ɗin yayi mugun tsaruwa. Two bedroom ne, sai dining table da kitchen. Sai babban falo guda ɗaya, domin abban Zaid ya ƙwace gidan da ya ƙera wa Zaid. A cewarsa yadda ya ƙi masa biyayya, shi ma ba zai taɓa bashi ba. Ɗaya ɓangaren, ɗaya daga cikin bedroom ɗin ne aka kai Jamila. Suna ajiye ta, uwar gwarama ta shigo. Ƙirar uwar gwarama ta shigo da ƙawa Jamila ta yi tare da cewa, "Hello Umma, ki ce har kun isa?" "Eh wallahi Umma, amma fa akwai matsala." "Ta me fa?" Nan ta warware mata yadda dangin Zaid suka anshe ta. Zaro ido uwar gwarama ta yi tare da ƙunduma ashar, ta ce, "Buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau. Ban ce wa ki raga wa duk wanda bai raga miki ba, ko da uwarsu ce. Kar ki kuskura ki raga mata. Kina ji na ko? Ke ma dai Umma, kamar baki san halina ba. Ai kin san ba wanda zan ragawa ko da uwar shi ce, dan ba ɗanta nake aure ba ita ba. A wani dalili zan bar su? Yauwa tawa, ai ni har na yi mamakin raga musu da kika yi." "Ai Umma, ki kwantar da hankalinki, ba wanda zan raga ma a cikin su. Duk wanda ya ce mun kule, sai na ce masa as kamar, sai na ce mishi cas kamar ba jininki ba. Yauwa tawan, jibi zan anso miki maganin tsinannu. To sai kin zo, sai kin zo." Nan suka yi sallama. Washe gari da asuba Intisar ta tashi ta shiga toilet, ta ɗauro alwala, ta fito gurin gado ta nufa, ta tashi Rahama da ke ta bacci. Buɗe ido Rahama ta yi tare da yin miƙa. Murmushin Intisar ta sakar ma Rahama tare da cewa, "Sai ki tashi, asubahi yayi." "To anti." Nan ta miƙe ta nufi toilet, ita ma ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Bayan ta idar, Intisar ta fita falo samun Haire mai aikin garani ta yi za ta fara shara. Cikin girmamawa ta duka har tare da cewa, "Mama, ina kwana?" "Lafiya ƙalau ƴata. Mama, kawo na taya ki." "A'a, ki bar shi, yanzu zan gama." "Don Allah ki kawo." Nan ta anshi tsintsiyar hannun Haire ta shiga shara. Tana gamawa ta yi mopping ɗin wurin tsaf. Tana gamawa ta sa iya Haire ta nuna mata turarukan wuta. Lokaci ɗaya fat ɗin ya ɗauki ƙamshi. Tana gamawa da tambaya iya Haire kicin da store. Nan ta fito da kayan aiki ta fara fere doya. Iya Haire ta ce, "'Yata, da kin cire hijabi ɗin ki kya iya jin daɗin aiki." "To iya." Nan ta cire ta miƙa iya Haire ta yi. Iya Haire ta yi ta ce, "Hajiya, bara na je na ci gaba da aiki na." "To." Nan ta fita, ita kuma ta ci gaba da aikinta tana rera karatun Alkur'ani mai girma. Yana zuwa daga masallaci ya fara tafiya ɓangaren sa. Har ya nufi ɓangaren sa ya je yana son ganin granny ɗinsa. Hakan yasa ya nufi part ɗin nata direct. Tun daga waje yake jiyo zazzaƙan muryar Intisar tana rera karatun Kur'ani mai girma. Buɗe ƙofar ya shiga ba tare da ya sani ba, ya maida ƙofar ya riƙe. Daga irin nan da zai yi, yayi tozali da Intisar da ta juya masa baya tana aikinta, tana karatunta. Tun daga slippers ɗin ƙafarta ya fara kallo har izuwa rigar baccin da ke jikinta. Idanunsa na sauka akan dogon gashin kanta da ya sauka har gadon bayanta. A zuciyarsa ya ce, "Wannan ai ba Rahama bace ba, kuma ba wannan yarinyar Mima bace, to wace ce?" Ya tambayi kansa. Hakan kuma yayi daidai da juyowar Intisar da ke gyara gashin kanta. Suka yi ido huɗu da juna. A tare suka zaro ido a tsorace, suka haɗa baki wurin cewa, "Kai ne? Ke ne?" Suka nuna junansu. Lalubar hijabinta ta shiga yi, ba zato ta ji ya fisgo ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa. Numfashinsu ya sauke daga cikin juna. A harzuƙe ya ce, "Ke wace iriyar mayya ce da duk inda na yi sai kin bi ni? Kai zan ce ma maye, me kake yi a gidanmu? Don Allah, me kake a gidanmu? Allah ya kyauta in ina maye in rasa wanda zan kama sai kai. Sai kai ma zan ce wa maye duk inda na yi sai ka bi ni, ko wato da kai ko kunya baka ji." Binta ya shiga yi da kallon mamaki. Gani yayi babu alamun zuwa tayi lokacin, sai ma lura da yayi kamar a nan ta kwana.
Kallon tamfatsetsen agogon da ke falo yayi, ya ga a lokacin 7 daidai. Ya ƙura mata sexy eye ɗinsa yayi yana mata kallon mamaki. Karab idanunsu suka tsarke da cikin na juna. Kallo kallo suka shiga yi na wani lokaci. Ba zato suka je muryar Rahama suka yi a kusa da su tana cewa, "Sweetheart, barka da asuba. My aunty, barka da asuba." Sauri sakin ta yana sosa ƙeya alamun kunya. Ya wani kaɗa rai kamar ba shine ya rungume ta yake rungume da ita ba. Ya wani ɗauke idanunsa a kanta, a zuciyarsa ya ce, "To me wannan fitsararriyar yarinyar kuma take yi a gidan nan bayan an ɗaura mata aure jiya? Anya kuwa ita ya gani kuwa, ko dai gizo da ta saba yi masa ne kuwa? To kuma me yasa Rahama take kiranta da anti har kuma take gaishe ta?" Ɓangaren Intisar ko a zuciyarta tace, "Me wannan mara mutunci yake yi a gidan nan in wannan lokacin, abu irin wannan lokacin kuma da jallabiya? To me yasa Rahama ta kira shi da sweetheart kuma?" Wata zuciya ta bata amsa. Da kika sani ko saurayinta ne? Sauke ajiyar zuciya ta yi tana tunanin yadda za su ƙare da namijin duniya. Sake jin muryar Rahama ce tana cewa Intisar da ta lura duniyar tunani, "Anti, maimakon ni ma ki tashe ni in fara course ɗin girki gurin ki shine kika ki tashi na." Ta ƙarasa zancen tana cikin shagwaɓa. Saurin danne tsananin mamakin ganinsa a wannan lokacin Intisar ta yi tare da yin sassanyar murmushi cikin zazzaƙar miya mai tafiyar da zuciyar duk wani ɗa namiji tace, "Sorry sister, ai gani na yi bai kamata na tada ke kina bacci ba, saboda wasu in an tada su suna bacci suna tashi da ciwon kai, shi yasa ban tashe ki ba. Amma gobe insha Allahu zan tashe ki. Kin gani ma sai ki riƙa koya min girkin, dama ni ma karambani nake yi. Kin ga wai anti, wai na riƙa koya miki? Ke fa kike son ki koya min domin ba abin da na iya. To zan koya miki." Sosai Abdallah ke mamakin yadda Rahama ke magana da Intisar abinka da miskili mutumin, sai ya make abinsa kamar ba mamaki yake yi ba, ya wuce ya nufi bedroom ɗin Granny. Da kallon mamaki Intisar ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Suka sauke wasu ajiyar zuciya ta sauke, suka ci gaba da aikin su ita da Rahama. Abdallah kuwa na zama akan sofan Granny ta fito daga toilet, tana ganin shi ta yi murmushi tare da zama gefen gado suna fuskantar juna tace, "Mai sunan manya ba haƙuri, wato amaryar taka ka biyo da sassafen nan saboda rashin haƙuri irin naka. Yaushe rabon da na ganka da sassafe sai yau kamar mai jiran kaɗan." Ƙara haɗa rai yayi tare da cewa, "Ammi, ina kwana?" "Lafiya ƙalau." Miƙewa yayi da niyyar tafiya yayin da zuciyarsa take tunanin ta yadda zai fara tambayar ta kan Intisar ta. Ƙara haɗa gidan sama da ƙasa yayi tare da cewa, "Ammi, sabuwar ƴar aiki kika samu?" "Me ka gani?" "Wata yarinya na gani a kicin ɗinki, ƙila takwarata ce Aishatu, matarka ce ai. Wannan yarinya akwai tarbiyya. Jiya da daddare muna gama cin abinci ita ta kwashe kayan ta gyara gurin. Gaskiya kayi sa'ar samun ta, komai na yarinyar nan abin burgewa ne. Anya ko ba Shu'arab bace ba kuwa? Kai, kaga kyau ko a ina, yarinyar nan kamar ita tayi kanta." A zuciyarsa ya maimaita cewa matarka kuma, ashe a fili ya faɗa ba a zuciya ba. Yana cikin maimaitawa ya ji Granny ta ce, "Ƙwarai kuwa ɗan iya, na san yanzu zaka ce bata yi maka ba, bata yi maka ba, uban Sanabe. To dai ka ji abin da mahaifinka ya faɗa maka. A to na san yanzu zaka kushe ta. In kyau kake nema, Aishatu kyakkyawa ce ajin farko, ga tarbiyya ga nutsuwa, a hankali da hankali da girmama na gaba da ita. Me kuma kake nema a ina ma laifin da ta rufa maka asiri da yadda kamar yadda baka san da auren nan ba, haka ita ma bata san da shi ba, da har kake wani taɓe baki." Jin tahowar Intisar ne yasa ya taɓe baki ya ce, "Ina wani kyau yake a gurin nan, abu single, ba wani diri kamar one. Ya zan yi tunda an liƙa min alaƙaƙai? Dole na haƙura na anshe ta, amma sai dai in taimaka mata, amma ba ajina bace." Ya ƙarasa zancensa yana sakin murmushin mugunta. Ji tayi wani irin luwu, jiri na ɗibarta sakamakon jin abin da namijin duniya ke cewa. Dafa bango tayi sakamakon jin da tayi.
Tana niyyar yanke jiki za ta faɗi. Lokaci ɗaya zufa ya shiga karyo mata a zuciyarta, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Aisha. Idan na ji daidai ana nufin wannan mugun namijin ke shirin faɗo, wannan mugun ne mijina. Me ke shirin faruwa da ni ne da daga wannan masifar sai wannan? Amma wannan wace iriyar rayuwa ne? Ya Allah, ka bani ikon cinye wannan jarrabawa da kake bibiyar rayuwata." Ta ƙarasa zancensa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, saurin sharewa ta yi sakamakon jin sautin tahowar Rahama. Ta ƙaƙali murmushi a fuskarta, jiki a sanyaye ta shiga cikin sanyin murya ta ce, "Assalamu alaikum." Washe baki Granny ta yi tare da cewa, "Wa alaikum salam takwara ta, ashe kicin kika shiga da sassafen nan? Ai da baki wahalar da kanki ba, ga Haire ai duk za ta yi komai, ai da kin huta." Ta ƙarasa zama ta yi tare da yin ƙasa da kanta, ta yi kamar bata san da shi a gurin ba. Ta ɗan yi dariya ta ce, "Ai ba komai Ammi, ba wata wahala sai lada, da zan samu na faranta wa Ammina rai da na yi. Ai kuwa dai ɗiyata, Allah ya miki albarka." "Amin ya Allah Ammina." Da wutsiyar idanu ta saci kallon sa, karaf suka haɗa idanu, saurin ɗauke ido ta yi daga kallonsa. Turo ɗan ƙaramin pink lip ɗinta ta yi tana kunkuni, ta juyar da fuska ta ce, "Ina kwana Yaya Abdallah?" Shiru yayi kamar bai ji ta ba, har ta fidda rai zai amsa, sai nan ya taɓe baki tare da cewa, "Lafiya." Abinda kawai ya ce da ita kenan. Shigowar Rahama ta yi tare da cewa, "Ammi, baki ji ƙanshin da falon ki ke yi ba? Har na ƙagu da na ci abincin nan da anti ta girka, da na daga jin yadda ke tashin ƙanshi zai haɗu wallahi." Dariya Ammi ta yi tare da cewa, "Ke ma haka nan zaki daina wannan banzan baccin naki na ƙaddara ki fara koya. Ai yau ma Ammi sai da na ce me yasa bata tashe ni ba, ai da mun yi tare ni ma na koya. Antina, dan Allah gobe ki tashe ni muyi tare." Ta ƙarasa zancenta a shagwaɓe. Ɗago idanun da Intisar za ta yi, namijin duniya ya taɓe baki tare da cewa, "Amma dai Rahama kin ji kunya wallahi, ki rasa wanda zai koya, wanda zaki yi wa shagwaɓa sai wannan 'yar abar wanda a girme kin girme ta." Murmushi Intisar ta yi don ta san dan ya kular da ita yayi wannan maganar, ta ce, "Ki kwantar da hankalinki sister, insha Allahu gobe zan tashe ki." "Yauwa antina, nagode." Fakaitar idanun mutane ta yi ganin bai ma kallonta, ganin ba mai kallonta. Namijin duniya gwalo aiko suka yi ido huɗu da shi. Jinjina kai kawai yayi alamun zai kama ta. Ya miƙe yana duba agogon wayarsa ya ce, "Granny, ni zan wuce. Sweetheart, anjima ki je ki wanke min toilet." Turo baki Rahama tayi tare da yin ƙasa da murya tana kunkuni tana cewa, "Wai kai yaya, ko da yaushe ba za ka bari masu yi maka aiki su yi aikin bedroom ɗinka ba sai dai ka sa mutum? To da ban dawo ba kuma fa? Yanzu ai ga matarka nan sai ta yi maka." Ƙara haɗa rai namijin duniya yayi kamar bai taɓa yin dariya ba. Ya raka mata tsawa tare da cewa, "Ke, yaushe na fara wasa da ke da har kike raina ni haka? To ba zan sa masu aikin ba, ke da na ga damar sawa, ke na ga damar sa." "A'a malam, dakata, ba za ka zo har cikin ɗaki ka ce za ka takura wa ɗiyata ba. Ai gaskiya ta faɗa, ko ƙarya ta yi maka ne? Me yasa ba za ka sa masu yi maka aiki su yi ma ba, ko kuma matarka, tunda su ne ya zama dole su yi ma? Da bata nan yaya yake yi? Amma ke kike ja yara suna raina ni wallahi." Ya ƙarasa zancensa yana yin ƙwafa ya fice fu. Yana fita ta sauke wani ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Dariya Rahama ta yi tare da cewa, To fa mun fa kintsawa sweetheart baƙin ciki, sai Allah ya yi zuciya. Murmushi yaƙe kawai Intisar ta yi wa Rahama domin hankalinta duk baya jikinta, tana can tana tunanin rayuwar da za ta yi da Abdallah ɗan zafin kai. Hira kawai suke, amma ita hankalinta kaf baya kan hirar tasu. Dariya Ammi ta yi sosai ta ce, "Ai gara da ya fusata haka kurum, yaro sai baƙin miskilin tsiya da faɗin ran tsiya, ga matarka sai ka dami yarinya da mugun sa aiki. Idan matar shi bata san cikinsa ba, wa yake so ya sani? Anjima Aishatu ki shirya ki je ɓangaren sa ki gyara masa." Gaban Intisar ne Gaba ya ba da dam sakamakon jin zata je gurinsa. Lokaci ɗaya yanayinta ya canza zuwa kalar tausayi, tace, "Ammi, da an bar shi tunda yafi son Rahama." Salati Ammi tayi ta sanar da Ubangiji gami da tafa hannayenta, ta duba biyu tace, "Yau ni na ga ja'irar yarinya ni Indo, ana ƙoƙarin ƙwatar mata 'yanci tana yi wa mutane shashanci, amma gaskiya albasa bata yi halin ruwa ba. Anya ko sunanki Aisha ba Sarai ba kuwa 'yar nan? Domin ni dai a iya sani na ba mai suna Aisha, duk iya sani na da mai suna Aisha jaruma ce, ba da tsoro ake san su ba. Da kike cewa da kika je ki je ɓangaren mijinki duk kin bi kin tashi hankalinki kamar wanda aka ce ta je wurin mutuwarta." Yadda ta maraice murya, "Ammi, ki bar shi tunda yafi son na Rahama," ta ƙarasa zancenta tana kwaikwayon muryar Anty Sar. Ganin yadda ta ƙara ruɗewa yasa Ammi kamo hannunta yayin tayi ta zaunar da ita a gefenta, ta kama hannunta ta riƙe tace, "Kar ki bani kunya takwarata, ki zama jaruma."